Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar ACF ta yi Allah wadai game da zargin yadda jami'an tsaro a kudancin ƙasar ke ware 'yan arewa suna kama su bisa zarge-zarge ko bincike-bincike marasa makama a dalilin nuna tsangwama da bambanci kawai. Ƙungiyar ta ACF ta kuma bayyana takaici akan yadda a baya-bayan nan ƙungiyar tsaro ta Amotekun ta kama wasu matan arewacin Najeriya a jihar Ondo take barazanar mai da su jihohin da suka fito. Ga dai abin da Bashir Muhammad Dalhatu, shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar ta ACF, yake cewa a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wato an daɗe wayannan abubuwa na ƙiyayya da rashin kirki da ake nuna wa mutanen Arewa a kudancin Najeriya. Kuma an daɗe shugabannin kudancin Najeriya, musamman gwamnoninsu, ba mu ga sun fito sun yi wani magana mai ƙarfi ta hana jami'ansu wanda suke ta ƙoƙarin sai sun nuna su suna aiki. Nunin aiki a gunsu shine a musguna mutumin arewa, a kashe masa shanu, a kashe shi shi kanshi, a kuma yi profiling ɗin shi, wato a nuna masa kaman baƙo ne a cikin ƙasarsu. Duk da wato kundin mulkin Najeriya ya ba wa kowane ɗan Najeriya damar zama da zuwa duk inda ya ga dama ya zauna ko ya nemi abinci ko ya je yawo ko ya zauna zaman dirshin ba tare da musgunawa ba. Wannan abu da muka ga na Ondo ɗin nan ya ba mu mamaki ƙwarai da gaske.
Kamar me kenan?
To muka ga gashi an tara mana mutane, an lillika musu takardu a baya. An yi ƙarya da cewa wai masu informants ne na 'yan ta'adda. An ɗauko su a talabijin ana cewa a mai da su ƙasashen to ina ne ƙasashen su? Mu nan da shekara 100 dan ko ina ka shiga mun karɓe su, muna karɓar baƙi, muna mutunta su da zaman lafiya.
Amma ba ka ganin cewar ƙila su 'yan arewa da ke zuwa kudancin Najeriya suna aikata wasu abubuwa da ba su dace ba ne yasa ake musu hakan?
Ba gaskiya ba ne wannan. Shi ne dama abin da muke gudu, a ce duk inda aka ga ɗan arewa mugu ne. To wannan ba gaskiya ba ne. Wannan wani sabon abu ne na tsanar ɗan arewa suke ta yawo da shi a kudancin Najeriya.
To amma sai aga cewar kamata a ce an kyautata al'amura a arewar yadda mutanen arewacin Najeriya za su yi zaman su a gida.
Wannan gaskiya ne, mun yarda da wannan. Kullum sai mun yi wa mutanenmu a wa'azin cewa idan dai ba wani abu ne muhimmi ko kake da shi ko kuma wata sana'a muhimmiya kake da ita da za kamata ka je ka baza ta a kudu ka samu abin arziki ka dawo gida ba. Zaman ka a nan ka nemi abinci, ka kyautata iyalinka, ka kyautata mutanen garinku.
To wane mataki ƙungiyar ku ta ACF za ta bi game da hakan?
Na farko dai gashi yanzu muna gaya wa duniya cewa wannan abubuwa da ake wa 'yan arewa ba daidai ba ne, ba za mu yarda da shi ba, ɗaya kenan. Na biyu, za mu gabatar da wannan a gaban ƙungiyar gwamnonin jihar Arewa domin su ja kunnuwan 'yan uwansu gwamnonin kudu cewa wannan abin da suke yi ana yi suna yin shiru, to wata ran fa zai zo ya zama wani abin da ba za su iya tsai da shi ba. Kada a bar abin nan ya lalace yadda jama'ar mu za su kasa zuwa kudu, na kudu su kasa zuwa arewa.
Bashir Muhammad Dalhatu, shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF kenan.